Wato ƙananan yara ba su ji ba su gani ba a ƙasar nan, a ce duk al'umma ba su iya taruwa su kare haƙƙinsu. Shine muke gani abin da ya kamata duk wani ɗan ƙasa wanda zai iya ba da wani gudunmuwa ya an sako wayannan yara ya zama wajibi a kan shi. Da gudunmuwar da za mu iya kawai shine kamar yadda muka ga gwamnati waccan karo ta yi amfani da wayansu jami'an tsaro wanda suka yi ritaya da malaman jami'a da masana sha'anin irin wannan ta'addancin, aka haɗu aka yi kwamiti, aka yi ta sulhu da wayancan mutanen, suka sako wayancan yaran. To ya kamata yanzu kuma gwamnati ta sake zuwa a kira wayannan mutanen nan domin sun fahimci yadda hankalin wayancan mutanen yake, ga yadda za a yi sulhu a sako wayannan yara, sannan kuma a yi sulhu wanda ya game gari, ya game dukkan 'yan ta'addan gaba ɗaya. Ba wai kawai sai sun yi ta'addanci ba sannan a ji ana neman mafita.
To kamar menene tabbacinka na shiga cikin wannan al'amari da kuma nasarar kubuto da waɗannan ɗalibai ba tare da sun samu rauni ba?
A to ai komai sai an gwada, an ce jirgin sai da aka gwada ya tashi yayi. Amma mu zauna mu naɗe hannunmu kawai ba a gwada komai ba, ai wannan kuskure ne babba.
Eto amma kamar kai tsaye, dakta, an iya cewa an naɗa hannu la'akari da batutuwan da gwamnatin Kaduna ta yi da ma gwamnatin tarayya da ta aika soja ta ce a farauto waɗannan ɗalibai a ga an dawo da su gidaje gurin iyayensu da 'yan uwa?
A to ba sojan na nan ba suka yi satan. Kuma tun wancan gwamnati ake ba su maƙudan kuɗi su yi aikin. Kuma har yanzu ana satan mutane, ba wai an bari ba ne har yanzu. Ashe dole a sake duba wani hanya kuma.
To amma kamar a kwashi ɗalibai haka adadi mai yawa, kusan a wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu kamar an iya cewa wannan ne karan farko da aka samu wani abu mai kama da haka. Kuma da faruwar al'amarin gwamnatin ta jajinta ta kuma ba da umarnin sojoji su tafi su kawo ɗaliban nan. Wataƙil kamar ba an ce a bata lokaci ba a ga irin rawar da za ta taka?
To ai wannan gwamnati kamar ci gaba ne da gwamnatin wadda ta wuce. Su ma sun ba da wannan umarni, kai sun ce ma duk wanda aka gani da bindiga a daji a kashe. To duk da haka abun nan bai kare ba. To kaga ya kamata a yi wani tunani a san yadda za a fitar da wannan al'amari.
To mun sani a Najeriya gwamnatoci daban-daban wasu sun ɗauki kamar ra'ayinsu tattauna da 'yan bindiga da ba a ga ɗa mai ido ta ɓangaren ba, wasu ma kuma da suka ce za su yi amfani da ƙarfin bindiga wajen kawar da 'yan bindiga, kusan a nan ɗin ma ba a ga cikakkiyar nasara ba. To amma mun ga a sanar da ka fitar kana kamar nuni da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta kauce wa kin yin masalaha, neman masalaha da irin waɗannan 'yan ta'adda kamar yadda gwamnatin da ta gabace ta ta yi, ta kauce wa faruwar hakan. Wai kana ta hango dai cewar samun masalaha ɗinnan da tattauna da 'yan bindiga shine zai taimaki tsaron kalubalen tsaron da ake fuskanta a ƙasar nan kenan?
Ka san muna duba yanayin yadda yake yakin soja. Mutane abinda ba su gane da yakin soja ba, yakin soja yakin wuta ne, wuta. To su kuma yadda mutanen yakin sunkuru suke yi, sai su shigo kaya kamar mutanen gari. Shi kuma soja bai iya yakin yan sunkuru ba. Mun gani a Afghanistan, mun gani a ko yanzu ma Isra'il da take yaki da 'yan Hamas, ai yakin sunkuru suke yi. Ba a iya kare shi. Sannan yaushe za mu zauna shekara da shekaru muna wannan yaƙi a hana mutane zuwa gona noma? Abin da ya fi sauƙi kawai, kamar yadda Amerika ta je ta yi sulhu da Taliban, yanzu Isra'il ma ta dole sai ta yi sulhu da 'yan Falastinawa. To haka mu ma mu kira mutanen nan, tunda ni na shiga na gani sun ce mun a shirye suke a yi sulhu in sulhun gaske ne ba na yaudara ba. To me yasa za mu yi girman kan cewa ba za mu sassauto ba mu ga yadda za a yi sulhu da su? Sannan kuma tunda mun fi su komai, ba ilimi gare su ba, kawai bindigar nan ce da aka ba su. Sai a yi amfani da ilimi a ga yadda za a fitar da su daga wannan ƙangi da suka shiga.
To amma wasu bayanai na nuni da cewa kamar irin waɗannan gungun 'yan ta'adda masu kwasar al'umma ɗin ba ma gungu ɗaya ba ne ba. Wataƙila idan an yi maslaha da wannan ɓangaren, wannan ɓangaren kuma yakan ga cewa ba da shi aka yi ba, ya ci gaba da gudanar da ayyukan shi. An samu wani abu makamancin haka a Kaduna.
Sai Sai an yi sulhu gama gari. Sai an yi gama gari, ko ɗaya ba za a bari ba, ko da su miliyan ne, sai mun yi sulhu da miliyan ɗin. Alhali ba su kai miliyan ba duka dukansu. Akwai wani jami'in university na Ɗanfodiyo ya ƙidaya su wajen 160 ne manya-manyan. To kaga kowane manya-manya 160 aka shigo da mutanen aka yi sulhu gaba ɗaya. Ba wai ɗaɗɗaya za mu yi ba, a yi sulhu da su gaba ɗaya. Insha Allah za su samu zaman lafiya.
To kamar idan yanzu a ce misali gwamnati ta ba da damar a yi haka ɗin, kamar kai kana da hanyar da duka za ka haɗo jagororin waɗannan ƙungiyoyi?
Ai gwamnati ta taɓa haɗawan, ai ba wai na farko ba ne. Kamance mutanen nan da aka kama na wannan jirgin ƙasa? Ai ba yaƙi ya fito da wayannan yaran mutanen ba, ba yaƙi ba ne. Sai da aka yi ta yi, wayansu kuɗi ya fitar da su, wayansu kuma sulhu ya fitar da su. To, ai ba wai na ce ai sabon abin da ba taɓa yi ba ne ba ga natijar shi ba, an gani. Sannan 'yan sunkurin Niger Delta ba haka kai da su ba. Su ma ai suna kama mutane, su ma suna kisa, sun kashe mana sojoji da 'yan sanda, amma duk da haka aka yi sulhu da su, yanzu gashi an samu zaman lafiya. Domin wancan mai ne ya shafi ƙasa, amma mu inda sun san cewa noma ma, wannan noma yana da muhimmanci a cikin tattalin arzikin ƙasa kamar yadda mai yake, to ya kamata su ma yadda aka yi da wayancan 'yan sunkuru na Niger Delta, su ma wayannan a zo a tattara su a yi wannan sulhu da su, a san yadda za a yi musu program kamar yadda aka yi wancan program.
Dakta, kamar wannan al'amari wani batu ne mai hatsari da dama daga cikin 'yan Najeriya ko da an ce su zo su shiga gaba a yi da su ba za su yi ba, amma kai ana ganin kana yi. Sannan bugu da ƙari a wasu lokuta kana samun suka daga al'umma. Amma kuma ba mu ga haka ya sa ka karaya ba, ka daina aiwatar da irin wannan al'amarin ba.
Wannan su ɗin nan al'umman nan da ba mu sa bakin mu ba, kuma su ne za su ce kun ga wayancan munafukan malamai ana kashe mutane sun yi shiru, su ɗin ne. Ko me kai fa, kai ko sujada wani ya ganka kana yi sai ya ce kaga munafikin can, ko me kai. So ba maganan wawaye mutane bai kamata ya hana mu mu samu sulhu ba, mu samu abin da yake maslaha ga wannan al'umma. Mu al'umma ta dame mu. Kuma wajibinmu na addini ya nuna cewa in akwai hanya mafita to a bita.
To abinda watakil 'yan Najeriya suke mamaki shine yanda baka da tsoro, baka da shakku akan ka shiga gaba ka iya wannan tunkara ta tunkara 'yan ta'adda ɗin nan. Kamar wace irin alaƙa ce a tsakaninka da su?
Wallahi ban san su ba kamar yadda kowa bai san su ba. Amma dai me mutum da dai mutane ne ba kai ko aljani ne in kai kula uzu rabbin nas ai ka gama da shi, balle mutum.
To, Dakta, mun san kamar malamai na addini sukan bayyana cewa waɗannan 'yan bindigan ba ma cikakkun masu addini na musulunci ba ne ba, waɗanda suke ganin cewa watakil kamar ba ma sai an fito musu da ɓangaren wa'azi da nasiha da abubuwa makamantan haka ba.
Amma to ai ake ma wa'azi, ai fanɗararre ne ake wa'azi. Kuma mun yi musu wa'azin mun ga suna karɓa. Mun yi musu wa'azi mun ga suna karɓa. Akwai inda muka je suna shan wiwi. Daga karanta Kur'ani kawai sai suka dinga kashe taban wiwi, su ma suna saurare suka yi, kuma jikinsu ya sanyi. Da muka shigo bindiga a hannu haka, amma ko da muka kare sun rataye ta ma sun ajiye, sun samu natsuwa, sakina Allah ya sauka, mun gani. Sannan laifin ma wani malami da ya ce wai ba su da addini, laifin shi ne. Yaushe shiga daji ya koya musu addini? Sun tsaya cikin birni suna ta musu da juna kan abin da bai da amfani.
To kamar ka ce an yi musu wa'azi sun karɓa, to wataƙil me yasa, dakta, ba a ci gaba da ɗaukan mataki na yin wa'azi ɗin ba?
Fara kaga wanda muka musu wa'azi muna fitowa kuma aka jefa musu bom. Muna ɗinki ana ɓarkewa, muna ɗinki, sannan kuma daga baya ma aka zo aka ce yan ta'adda ne, terrorist. To ya za mu shiga kuma sai zo a zo a shafa muna kashin kaji. Sai muka tsaya. Da har tafsiri kamar irin azumin nan, tafsiri muka aika ana yi musu, kuma su malaman da suke dawowa sun ce sun fara saurare, suna ji, har suna cewa don Allah 'ya'yansu ba sa son 'ya'yansu su tashi cikin irin wannan abun, suna so a kai 'ya'yansu makaranta. To amma ba mai saurare, kowa yana maganan a bada kuɗi a sayo makamai, a bada kuɗi a A jefa bom.
To, Dakta, ka ce kuna kamar tufka ne ana muku warwara, amma me yasa kuma a wannan lokacin ka sake sha'awar ka ƙara dawowa cikin al'amarin da aka ɗauke ɗaliban nan? Wataƙila baka gaji ba, baka ji ka gaji ba da abun?
A wacce gwamnati mun yi da ita taki, wataƙila wannan gwamnatin za ta ji. In ta ji, alhamdulillah, in bata ji ba kuma mu jira sai wata ta zo in Allah kai mu.
To, Biyo bayan sanarwa da ofishinka ya fitar na aniyarka ta ganin an taimaka wajen tattauna tsakanin gwamnati ɗin da 'yan bindiga a ƙoƙarin kuɓutar da waɗannan tarin ɗalibai.
Wanda za ta yi.
Misali, za a iya cewa daga lokacin da ka fitar da wannan sanarwa zuwa wannan lokaci akwai wata tuntuɓa da ka samu ta kai wani abu akan haka ɗin?
Ba wani abu da na samu, sai dai kawai ƙara jin gwamnati ta ce ita ba ruwanta, ba sulhu ba kuma abin nan, sai dai a yaƙo. Ya za a yaƙi yara na hannun 'yan ta'adda a ce za a yi yaƙi? Ba zai yiwu ba, za a kashe yaran nan ne kawai.
Dakta, da yake kana shiga dajin nan jifa-jifa kuma ka gana da waɗannan irin 'yan ta'adda, wani abu da yake ɗaurewa kan 'yan Najeriya shine yadda za a iya tarkata yara ƙanana irin waɗannan har a wuce da su ba tare da jami'an tsaro sun kawo farmaki sun hana su tafiya da irin yaran nan ba.
Haka yadda abin yake. Ƙasar Najeriya 70% babu gwamnati a wurin.
70%?
Eh, 30 ne kawai, masalan Kaduna, Lagos, Abuja, garuruka nan ne gwamnati take. Amma in ka fara tafiya daji, ka dinga tafiya kilomita kilomita, ko ɗan sanda ɗaya tak ba za ka gani ba. Saboda haka mutanen suna walwala yadda suke so. Amma ba na zargin gwamnati, domin gwamnati ba za ta iya ɗiban miliyoyin sojoji su saka ba, na sani ba kuɗin. To amma me za a iya yin yadda ake da 'yan sunkurin Niger, a ce to ku yanzu gashi ku yi ba su an ba su gadin bututun mai ba. Kuma wayannan za mu iya sa su gadin wayannan dajukan, a musu uniform, a musu training, a ɗauki abin nan abubuwa game da su, a san su. Kuma ba za ka yaƙi da wanda baka sani ba. Amma in ka shiga cikin su kana yi a hankali ka san su, to nan ne za a iya maganin su. Amma kana yaƙi da abu baka san shi ba, kana yaƙi da duhu cikin da dodo cikin duhu.
Masu sauraro, ko da yanzu kuka fara kasancewa tare da mu, tattaunawa ce take zo muku ta kai tsaye a cikin shirin nan namu na Rana Ba Ta Ƙarya, da a wani lokacin muka leƙa jihar Kaduna, muke kuma duba akan batun sace ɗaliban nan na garin Kuriga a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna ɗin, wanda muke tare da malamin addinin Musuluncin nan mai kuma shiga cikin al'amuran ƙalubale na tsaron ƙasar nan, Dr. Ahmad Gumi, ta kan lambar waya da muke duba wannan batu tare da shi. Dakta, ya kake fama da karɓar suka daga 'yan Najeriya a wannan ƙoƙari da kake yi? Ko da ke kayi batu akan hata ita gwamnati ɗin ma kukan yi tufka da samun warwara. Amma daga cikin 'yan Najeriya da dama suna ta mamakin yadda kake shiga cikin al'amarin nan, wanda kuma a sautari a shafuka akan ga yadda sukan yi maka suka. Wannan sukar duk bata sa ka dakatar da al'amarin nan ba, ko akwai wata manufa ko wani ƙudiri naka na musamman da kake ƙoƙarin ganin ka biya?
Mutane, ka gane, wani lokaci da mai suka da mai yabo za su zama ɗaya a wurin ka in ka sa abin da kake yi. In ban yi ba, ban yi yunƙuri ba, to me suke yi su? Me suke yi? Za mu naɗe hannu kawai mu zauna mu jira muna ta kallon ana cutar da jama'a, ba za mu iya yin namu taimakon abin da za mu iya ba? Zai yi haka? Ai wannan ba halli ba ne. Saboda haka suka mai suka yanzu mun kai wani matsayin da bai damun mu, har ma mun fi son mai suka kan ma mai yabo.
Abin da muke so mu ce ba, Dakta, kamar misali waya za ka iya ɗan yi mana bitar dalilan da ma suka sa waɗannan mutanen suka yi ƙungiyoyi a cikin daji suke ci gabar ɗaukan al'umma a Najeriya?
Wato abin nan muna ji yadda muka yi dirasa ya fara ne tun 2010. Ba a san daga inda wannan abun ya fito ba, sai aka fara satan shanu. Aka sace ma makiyaya shanunsu. A zo da bindiga a sace shanu.
To su wayannan masu satan nan su ma Fulani ne yan uwansu, amma ba a san daga inda suka fito ba. Saboda suka sace musu shanu, shekara wajen 3 ana satan, an duk yawancin shanu an sace wa mutane. To in an sace wa mutum sai a ce maka ko dai ka shigo daba, ko ka kawo yaronka, ko ka ba da kuɗi. To haka suka dinga zama suna yawa, suna yawa, suka zama ƙungiya, ƙungiya, ƙungiya. To kaga kenan wani makirci ne aka yi wa arewa da aka tura. Sannan shanu nan fa duka duka abin nan kudu ake kai su, ana cinyewa a can. Don cikin tirela ake ɗaukan su.
To amma dakta, abin tambayin, me yasa a arewa ne kawai?
To ai shi sa za a yi tambaya. Muna zaune lafiya kawai muka ga ana ta sacin shanu ana kai su kudu, sai daga baya kuma yanzu muka ga 'yan ta'adda sun hana mutane noma, a je ƙauye a kashe mutane. Yanzu irin yaran nan, kai wanda zai ɗauki yaron nan ai ka san bai da misƙalar zarra na imani. Su ma suna ganin rashin misƙalar zarra na imani. Mutum Fulani na cikin daji kawai rugar su a jeho petrol bomb, bomb mai petrol ya ƙona mutane da rugarsu. Saboda haka duka ɓangaren zaka ga ana yin abu wanda yake ba insaniya. Ya kamata masu hankali su shigo cikin wannan al'amarin a tsayar da wannan yaƙin.
To da yake a baya ka ce kusan da ka fitar da sanarwa ta buƙatar shiga cikin al'amarin kuɓutar da ɗaliban nan, zuwa yanzu kama a gwamnatance ba a ce wani abu na ka zo a yi ba. Misali, kamar idan gwamnatin bata baka amsar da ya kamata ba, shikenan kai ma za ka koma gefe ɗaya ka cire hannunka kenan ka ci gaba da kallo?
Ala rasulil balak shi manzo in ya zo in sadda manzanci ai shikenan. Ni dai na nuna cewa akwai wata hanya banda wannan, shine kawai. Amma yanzu duk wani wanda zai mutu rai ko a ji mishi wanda bai ji bai gani ba, to wanda suka yi aikin nan suna da laifi wurin Allah. Amma mu da yake mun ga hanya Allah ya nuna muna, kuma ba wai jiyo ba ne, gani gano ne mun gani. To kaga bai kamata mu ga irin wannan ta'asa ba mu yi shiru mu laɓe. Don me? Domin duk abin da kake tsoro in baka yi hankali ba fitina za ta zo ta shafe ka.
Wannan abin kana shiga ne saboda asalin arewa da Najeriya ko kuma dai saboda waɗanda al'amarin ya shafa Fulani ne, watakila an iya cewa 'yan uwanka?
A'a, na yi ne don Allah, na yi kuma don arewa, na yi kuma don su na ga haƙƙin da ba mu ba su ba, ba mu koyar da su ba mu. Wani ma gwamna yake ce mun tun da yake gwamna bai taɓa gani an cire wani kuɗi an taimaka musu ba da ake sace musu shanu. So saboda haka dukkan abun ya haɗu. Sannan kamar kai ne mai 'ya'ya guda biyu kaga suna faɗa, ko da ke ɗaya azzalumi ne a cikin 'ya'yan, to za ka yi ƙoƙarin ka yi sulhu ka raba faɗa, sannan ka ɗauko haƙƙin mai haƙƙi ka bashi. Shi ne muke yi, kamar uwaye muka zama dole. Ba ma so, ba ma so, amma mun zama dole uwaye.
To kenan yanzu kai tsaye da ka bayyana wannan buƙatar taka, menene dama kake sa ran gani daga gwamnati ɗin wanda zai baka ƙarfin gwiwar shiga cikin al'amarin?
Shine a wannan kwamiti da ya yi sulhun wa'yancan mutane a sake farfaɗo da shi, a ƙara faɗaɗa shi, a fito da shi ba a ɓoye ba, don wancan a ɓoye aka yi shi. A fito da shi a fili, su ma su ji a can cewa gwamnati ta fito ta kafa kwamiti na mutanen da su kansu sun amincewa ba za su yaudare su ba, a cewa za a zo a yi zaman lafiya kuma barin wannan ta'addanci. In sun ji haka, domin da muka je wurin wani a Niger ya ce wai shin wannan zuwan da kuka yi ya game ne duka Najeriya ko kawai wurin shi ne shi kadai? To kaga kenan suna jira su ji wanda zai game Najeriya. Domin abin da yake gani in an hana shi shi kadai, to yaran shi za su gudu su koma wurin wani wanda su kuma ba yi sulhu da su ba.
Amma kana ganin abu ne mai yiwuwa a iya samun dukkanin waɗannan 'yan ta'adda idan gwamnati ta ce za ta yi, kuma a samu sauƙin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a arewa nan, a ce an wayi gari babu shi kwata-kwata?
Abba, ni na ganin inda gwamnati kuɗin da take ba soja ta kasa shi kashi 10 ta ɗauko ɗaya. To ana mubalaga ne kam, amma dai da kuɗin da ake ba sojan nan da an saka shi na wurin sulhu, to wallahi insha Allah da kaji ƙasar nan ta zauna lafiya.
Da yake mun san kai ma soja ne, amma wai baka jin waɗannan ayyuka da kake, dakta, kana saka kanka a haɗari kuwa?
In ina zaune gida ya fi haɗari.
To.
Domin tabbas wutar daji za ta zo ta cika gida. Har gara ma kai ƙoƙarin tsare ta can. Yanzu waye a cikin ma bai cikin haɗari?
Gaya min wanda bai cikin haɗari. In ba su kama ka a gidanka ba, za su iya kama ka a daji, ko ku su kama naka. Za a iya kama naka kuma sai sun talauta ka shekara 40 ma baka iya dawowa, domin kuɗin da ake tambaya. Mutane nawa suka sayar da gidajensu da filayensu da duk kadarorinsu don su ceto ba ma kansu ba, su ceto wani ɗan uwansu.
Amintacciyar muryarku.